Da kuka yi, talakawa suna mutuwa da yunwa, ba daidai ba ne, ba hikimar da'awa ba ce. Mun san da'awa, mun san usulubin da'awa.
Ina da shawarwari ga iyayenmu malamai, limamanmu masu yi mana huɗuba. Da Allah a yi ma talakawan Najeriya da matasan nan adalci.
Malaman addinin Musulunci na ci gaba da tsokaci game da batun zanga-zanga wanda ya janyo cece-kuce tsakanin al'ummar musulmai. Wannan shine karo na huɗu game da tattaunawarmu kan zanga-zanga, ko mu ce guguwar zanga-zanga wacce ta gangamo a Najeriya kamar da muke yin take. Sai dai mun rarraba muku waɗannan shirye-shirye a cikin dukkan tashoshinmu saboda yawaitar saƙonni akan wannan batu. A wannan karan muna tafa da sakonnin malamai guda biyu game da batun zanga-zanga, inda malaman suka yi nasiha buɗaɗɗiya zuwa ga malaman Najeriya waɗanda suke hana matasa yin zanga-zanga kai tsaye ba tare da duba da matsanancin yanayin da aka jefa 'yan ƙasa na tsadar rayuwa da wahalhalun rayuwa ba, ba tare da ba da shawarwari ga matasan cewa ga yadda za su aiwatar da zanga-zangar ba tare da wata barna ta biyo baya ta zub da jini ko lalata kadarorin al'umma. Tura ta kai bango, an kai wani yanayi mummuna wanda abin da ya fi kyau a yanzu shine a bar dukkan hanyar da ta dace domin kwatawa talakawa yanci ba daƙilar da su ba. Yana da matuƙar muhimmanci sosai mu saurari jawaban waɗannan malamai, Allah ya saka musu da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maganar zanga-zangar lumana da ake yi, wanda shine hadithu sa'a a yanzu. Ina da shawarwari ga iyayenmu malamai, limamanmu masu yi mana huɗuba. Da Allah a yi ma talakawan Najeriya da matasan nan adalci. Da Allah a yi musu adalci. Dan kai kana da shinkafa a gidanka, kana samun sadaka, ana kawo maka buhunhunan shinkafa har gida. Ba shi yake nuna cewa fa ba a cikin matsala ba. Ni Ismail, ni alhamdulillah, da abinci na, Allah bai hana ni ba abinci na da iyalina. Amma sauran ƴan uwana fa, sauran jama'a fa, suna da shi, ba su da shi. Ba daidai ba ne jama'a suna cikin yunwa da damuwa, kuma malami ka hau mumbari kai da zaka lallashe su, don wani yayi wata magana shi kadai, kuma a ringa gaya ma talakawan gabaki ɗayan su baƙaƙen magana. Suna da wanne za su ji? Da yunwa ko da baƙar magana? Subhanallah. Da yunwa ko da baƙar magana za su ji? Malami na Allah magajin manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam matsalar talakawansa matsalarsa ce, damuwarsa damuwar jama'a damuwarsa ce. Haka Allah ya faɗa mana a ƙarshen Tauba: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Idan ba za ku lallashi jama'a ba, ku yi ma shugabannin nan nasiha, ku musu ca kamar yadda kuka yi ma 'yan zanga-zanga ca ba, 'yan zanga-zanga za ku yi wa ca ba, shugabannin nan za ku yi wa ca. Sannan ina ganin ba daidai ba ne mutum ya ɗauko hukuncin daulolin musulunci ya ɗora shi kan hukuncin tsarin daular demokaradiyya. A demokaradiyya halal ne a criticizing ɗin shugaba. A tsarin musulunci ba wannan. A demokaradiyya zaɓe ake yi, talakawa su yi zaɓe, su zaɓi shugaba. A tsarin musulunci ba haka ake ba ne. Ahlul halli wal aqdi ne suke zaɓa wa jama'a shugaba. A demokaradiyya halal ne shugaba yana kan mulki ka fito ka kalubalance shi, ka yi takara kana neman kujerarsa. Wanda a tsarin musulunci wannan kisa ne hukuncinka. Neman kujerar shugaba a demokaradiyya halal ne, rukuni ne ma. Haka zanga-zangar lumana take halal, rukuni daga cikin rukunin demokaradiyya. Section 40 na Constitution, 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended ya kawo shi. ‘Yan ƙasa suna da dama su yi taro, su haɗa su taro, wannan ya zo, wannan ya zo, su yi peaceful assembly, peaceful protest, su nuna farin cikin su ma gwamnati ko su nuna damuwarsu ga gwamnati. Wannan rukuni ne, halal ne a tsarin demokaradiyya. Kuma dama tsarin ba namu ba ne, larura ce. Kun koya mana ƙa'ida tana cewa ma ubiha lid-darurati yuqaddaru bi qadariha. Abinda larura ta halatta shi ana amfani da shi daidai gwargwado. Yanda larura ta sa muke zaɓe, Demokaradiyya, muka shiga tsarin dumu-dumu saboda larura. Haka larura ce za ta sa yaran nan su yi zanga-zangar lumana. Hukunci su ɗaya, dukkan su larura ce. Amma idan ba ku a son yara su yi zanga-zanga, to ku haɗa kai kamar yadda kuka haɗa kai kan matsalar Nijar. Ba ɗariƙa Ƙadiriya Jos, ba ɗariƙar Ƙadiriya Tijaniya, ba Izalar Jos ko ta Abuja, ba Salafiya, ba 'yan ba ƙungiya, aka haɗa kai aka ringa zirga-zirga tsakanin Abuja da Niamey. Aka ringa zirga-zirga muna kallo har a TV, ana ta nuna a fili, har Allah ya sa aka ci nasarar wannan matsalar. To ita ma wannan matsalar yunwa ta fi wancan wallahi. Matsalar yunwan nan matsala ce taku ta tamu ta gida. Wannan matsalar ta fi waccan. A haɗa kai mu ga kuna ta zirga-zirga a TV, muna gani kuna gaya ma president damuwar a fili, talakawa wannan suna kallo a fili. Kada wani ya ce ai ana zagayawa ana gaya mai min wara'i hijab. A'a. Sanato Muhammad Ali Ndume mai wakiltar Borno South ya ce shugaban ƙasa yanzu ya rufe ƙofarsa, kowa ya ji maganar. Ya ce ya rufe ƙofarsa, ministocinsa ma da yawa ba sa ganin sa. Kaga kenan maganar ana gaya mai ta bayan ƙofa ba wannan maganar. Mumbarin nan da kuka hau kuka ce a zaɓuwa ne, in ba kwa son yaran nan su yi zanga-zanga, to mumbarin za a sake hawowa a ce shugaban ƙasa talakawa suna jin yunwa, ka tsaye da komai ka nema ma talakawa sauƙi, a dawo da tallafin mai, ba ruwanmu wadda bashin bankin duniya ko IMF, ba ruwanmu. A nema ma talakawa abinci, a nema musu sauƙi dole. In ba haka ba za mu iya hana su ba su yi maka zanga-zanga. A gaya masa irin wannan. In kuka yi wannan, kuka masa ca kamar yadda kuka yi ma zanga-zangan nan ca, ina yi imani da Allah ya san darajar ku, ya san amfanin ku, kuma yana neman zaɓe gobe, dole zai san me yake. Duk wani capital project da a tsayar, a zo a tunkari yunwa, a tunkari tsadar rayuwa. Sai an ƙoshi za a hau kwalta, sai an ƙoshi za a hau kan gada. In ba ku san a yi zanga-zanga, wannan za ku gaya masa. Sannan ku yi haƙuri, ba yanda duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zubar da ruwa. In ba ka so kana malami ko liman a soke ka, in zaɓe ya zo ka daina cewa a zaɓuwa ne. Amma in dai za ka ce a zaɓuwa ne kuma a zaɓen, to dole kuma ba za ka hana tallaka ba ya yi maka ƙorafi in shugaban nan ya matse shi ya ji kayi shiru. Dole za ka yi haƙuri da consequences, dole ka yi haƙuri ka karɓa a haka, a karɓa da haƙuri. Sannan su talakawa in sun matsa sai sun yi zanga-zanga su, ni ba zan ce ba kasi don constitution ya ba su dama, amma da Allah su yi ta lumanar, saboda an taɓa yin zanga-zangar lumana a Najeriya kuma ta yi amfani. Yes, ta yi amfani. Lokacin President Goodluck Jonathan an masa zanga-zangan ƙarin mai da ya yi, har da tsohon shugaban ƙasa a cikin zanga-zangar, da tsofin da gwamnoni da yawa da suke kan mulki yau suna cikin wannan zanga-zangar, da sanatoci comrade comrade da yawa, talakawa da yawa, 'yan kwadugo da yawa. An masa zanga-zanga Abuja, Lagos, Kano, ko ina, sai da ya yi ribasin ya dawo baya ya janye wannan ƙarin kuɗin man. To akwai inda take amfani. In za ku yi, ku yi mai amfani, banda satar kuɗin kowa, banda dukan kowa, banda jiwa kowa rauni, banda ɓata kayan gwamnati. Kayan gwamnati kayan mu ne. Allah ya sa ta yi amfani, Allah ya zaunar da
Saboda haka wannan shirin da kuka yi, talakawa suna mutuwa da yunwa, ba daidai ba ne, ba hikimar da'awa ba ce. Mun san da'awa, mun san usulubin da'awa, mun san hikimar da'awa. Wallahi ba hikimar da'awa ba ce. Talakawa fa suna zargin ku, suna miyagun maganganu a kanku. Talakawa sun zo wuya, suna buƙatar a kawo musu agajin gaggawa. Matakan da gwamnati take ɗauka galibinsu na yaudara ne. Kan waɗanda suka riƙe mana maƙogwaro, kan waɗanda suka yi mana shaƙar mutuwa, dukkan waɗanda suka sa mu a gaba sai sun ga bayanmu, Allah ka tarwatsa su.
Allah ka tona musu asiri, Allah ka karya su, Allah ka ruguza su, damar da ka ba su Allah ka ƙwace ta. Sannan a ƙarshen wannan huɗuba muna kira da babban murya zuwa ga gwamnati. Muna kira da babban murya zuwa ga gwamnati ta kashe kunne ta ji mu da kyau. Al'amura fa sun rincaɓe, al'amura kuma suna gab da su fita daga control. Shine gaskiyar magana. Al'amura fa sun yi tsauri, talaka fa ya kai wuya, abokin mutuwa yake nema. Shine gaskiya, ko ba haka ba ne? Wallahi talaka abokin mutuwa yake nema, abokin mutuwa yake nema. Kana ji yanzu talakawa irin kururuwar da suke, kowa ya mamuta, hacce suke za su jajjawo malamai daga kan mimbari. To dugi gita ce, ai ajiya ba su faɗi haka ba. Kuma su malaman da talakawa suke nufi, su ba talakawa sun san waɗanne malamai suke nufi, ai ba iri na ake nufi ba. Za ku jawo ni a mimbari? Eh, za ku jawo ni? Eh, za ku jawo ni? Ai ba da mu suke ba, su talakawa sun san da waɗanne malamai suke. To ku shafa wa kanku ruwa wallahi. Kar talakawa suke kallon ku, sun ji kururuwarku, sun ji muryarku a lokacin zaɓe, yanzu kuma sun ji ku kun yi shiru. Wa'annan malaman su sun sani idan suka yi magana a minti 10 sautinsu zai kai zuwa ga gwamnati, amma sun ja baki sun yi gum. In za su yi magana ma magana ce ta runto, sai su yi wani kwane-kwane, sai su yi wani zigzag, ba za su fito kai tsaye su kalli idon gwamnati yadda nake maganan nan su gaya mata gaskiya ba, sai su dinga wani kwane-kwane. To fa talakawa kar suke kallon ku, da wa'anda a baya ba abin da ba su yi ba, an san irin salon da suka ba a baya suke yi wa gwamnati wa'azi, da wa'anda suka yi ta koke-koke. Yau kun yi shiru, kuma waɗannan mutum ɗaya a cikinsu ya fito ya gaya wa gwamnati gaskiya ya fi iri na guda dubu na yi. Sai saƙon ya fi isa kunnanta, sai ta fi ɗaukansa da mahimmanci. Amma sun yi gum, sun ja bakinsu sun yi shiru. To talakawa fa suna zargin ku, suna miyagun maganganu a kanku. Ya kamata ku san wadda kuke ciki, kuma ku sani cewa malanta tafarkin annabawa ne. Annabawa sun gyara wa mutane duniyarsu ne da lahirarsu, ba wai akan iya lahira suka tsaya ba, har duniyar ma. Haka Allah ya ce, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Saboda haka wannan shirin da kuka yi, talakawa suna mutuwa da yunwa, ba daidai ba ne, ba hikimar da'awa bace. Mun san da'awa, mun san usulubin da'awa, mun san hikimar da'awa. Wallahi ba hikimar da'awa bace. Ya kamata ku fito. Ke kuma gwamnati, sautin ire-iren namu da yake kaiwa gare ki, ki sani cewa mu talakawa ne kuma a cikin talakawa muke. Muna gaya miki gaskiya, wallahi ku farka. Ku farka daga baccin da kuke. Ku farka tun kafin lokaci ya ƙure muku. Talakawa sun zo wuya, suna buƙatar a kawo musu agajin gaggawa. Matakan da gwamnati take ɗauka galibinsu na yaudara ne, ba matakai ne na gaskiya, ba a gani a ƙasa, ba a gani a ƙasa. Bal ma wasu matakan bayan an ɗauke su sai kaga abubuwan ma ƙararin caɓewa suke. Ku fito ku ɗau matakai na gaskiya. Kuma wallahi in za ku yi da gaske, kun fi ni sanin hanyoyin da za a yi a kawo talaka ɗauki. Yanzu a cikin damana muke, ku duba yadda talakawa suke sayan taki tsakani da Allah, 49,000, 50,000, har da ɗoriya haka ake sayan taki. Ya za a yi mu samu sauƙi a wannan yanayi? Ya za a yi mu yi fatar mu sa ran cewa abinci zai sauƙi a wannan halin da ake ciki, ana sayan taki a wannan kuɗin? Shin ba ku ga abin da ya faru a Senegal ba? Ba ku ga abin da shugaban ƙasar Senegal ya yi ba? Lokaci ɗaya ya zabtare kashi 50 cikin 100, 50%. Kamar yanzu ne a ce taki ya koma 25,000 ko 20,000. Abin da fa yake nan, da Allah za a samu sauƙi ko ba za a samu ba? Irin wannan matakan muke so ku ɗauka, kuma kun ɗauka a gani a ƙasa, ba wai a ji a labaru ba. Sannan diesel ɗin nan ku kalle shi, duk kamfanonin nan fa da shi suke dogaro. Ku duba yadda aka tsawwala kuɗinsa, gwamnati ta kalli wannan ta rage masa kuɗi, dole kayayyaki za su yi sauƙi. Kayayyaki za su yi sauƙi. Nefan nan yanzu fa duk kamfanin da yake biyan kuɗin NEPA miliyan 1 wata 6 da suka wuce, yanzu miliyan 10 yake biya.
Ko miliyan 9 ko miliyan 8. Wannan ƙarin awa aka yi wa? Wallahi a talaka aka yi wa. Shine abin da yake faruwa currently. Ko ba wani mataki da gwamnati take ɗauka akan wannan? Sannan maganar dalan nan, dole gwamnati ta waiwaye ta. Yanzu fa kana ganin cikin kwana 2 ko 3 dala ta ƙara naira 60, naira 60. Kuma in gwamnati tana so ta yi da gaske, ta san hanyar da za ta bi ta karyo dalan nan. Kun bar kawai mutane suna abin da suka ga dama. A ƙara wa talaka kuɗi a wannan bala'in da ake ciki, a cewar rayuwa ƙara tsada. To ta yaya ma za a yi rayuwar ta yiwu a haka? Sannan maganar sulhu da 'yan ta'addan nan, kar ku yi wasa da shi. Shine kadai zai ba da dama lunguna da yankunan da aka yi shekara da shekaru ba a noma su, wanda wannan ya haifar da ƙarancin abinci. In za mu gaya wa kanmu gaskiya, duk odar da za a yi ta abinci a shigo da shi kasan nan, wallahi sai mun yi noma. In ba mu yi noma ba, ba za mu iya riƙe kanmu, yunwa za ta cinye mu. Yankunan da ba a noma yanzu Allah kaɗai ya san adadinsu, saboda 'yan ta'adda, saboda rigingimu tsakanin makiyaya da manoma. A je a zauna a yi sulhu na gaskiya, ba na san rai ba, don wannan yankuna a samu a noma su, a samu sauƙi. To waɗannan abubuwan ya zama duk an kalle su da idan basira, an ɗau mataki na gaskiya, ba wanda kawai za a ji a labaru ba. Yanzu gwamnati ta ce wai a shigo da abinci wata 5, meye da menene, ta saka an cire haraji. Amma kana ji aka yi hira da sanata mai ci, Sanata Ndume, ya ce wannan a labaru ne. Masu ruwa da tsaki ba su san da wannan zancen ba. Kawai an faɗa ne wai don a ɗan kwantar. To wannan yaudarar fa ba zai yiwu ba fa, wallahi ba zai yiwu ba. Kafin lokaci ya ƙure, ku ɗau matakan gaskiya, ku lallashi talaka, hankalinsa ya kwanta, ya fara ganin sauƙi a ƙasa. Amma aka tafi a haka babu kyau. Muna kan gaɓar halaka, shine maganar gaskiya. Muna kan gaɓar halaka. Allah ya keɓo bayi. Saboda haka kuma kada mu gajiya da yin addu'a, mu ta yin addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. Allah kai ne arhamur rahimin, Allah kai ne arra'uhu, kai kafi kowa tausayi. Allah ka tausaya mana. Dukkan waɗanda suka riƙe mana maƙogwaro, dukkan waɗanda suka yi mana shaƙar mutuwa, dukkan waɗanda suka sa mu a gaba sai sun ga bayanmu, Allah ka fi su ƙarfi, Allah ka sa mu ga bayansu. Allah ka tarwatsa su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka karya su, Allah ka ruguza su, damar da ka ba su Allah ka ƙwace ta. Allah ka tausaya mana ba dan halinmu ba, Allah ka tausaya mana ba dan halinmu ba. Allahumma salli.